Annabi ne ba da labari waɗansu mutane guda uku daga cikin Banu Isra'il, Allah sai ya yi niyan ya musu jarrabawa. Ɗayan yana da ciwon barsu, sai aka turo mala'ika gunsa. Bayan sun yi hira sun tattauna, sai ya tambaye shi, me kake buƙata? Ya ce, ai iya abin da nake buƙata, fata ta ta yi kyau, yanayi na ya yi kyau, wannan abin da mutane suke kyamata na don shi ya gushe. Ya shafa shi, jikinsa ya yi kyau, ya yi tsari, ya yi fasali. Sai ce mishi, to dukiya kuma me kake so? Ya ce raƙuma. Aka ba shi wadi-wadi na raƙuma, raƙuman kuma ushara, masu tsohon ciki. Ya ce mishi, Allah ya sa albarka a ciki. Mala'ikan ya tafi. Ya sake zuwa wajen shi wannan mai koɗaɗɗen kai, shi ma ya tambaye shi, me kake buƙata? Ya ce mishi, gashi mai kyau, wannan ƙazantan da ake kyamata na don ita ta gushe. Shi ma ya shafa shi ya gushe. Me kake so? Ya ce shanu. Shi ma aka ba shi shanu masu tsoffin ciki, garke garke. Ya je wajen makahu, shi ma ya tambaye shi abin da yake buƙata. Ya ce mishi, ni buƙata ta Allah ya dawo mun da ganina. Ya shafa shi, ganinsa ya dawo. Me kake buƙata? Ya ce garken tumaki ko awaki. Shi ma aka ba shi garke garke. Dukansu nan kowa ya zama babban attajiri mai tarin dukiya. Can daga baya Allah sai ya turo mala'ikan asurarsu, ya ce zo ya musu jarrabawa. Ya zo wajen shi wannan tsohon mai ciwon barsu, ya ce mishi, ni matafiyi ne, guzirina ya ƙare, ba abin da zai iya riskar da ni zuwa ga iyalaina sai taimakon Allah da kuma guduma wanda nake tsammani a wajenka. Ka taimaka mun da raƙuma ɗaya wadda za ta isar da ni zuwa ga iyalaina. Ya ce mishi, innal huquqa kathira. Ce wallahi abubuwa sun yi yawa. Ba haka suke faɗa ba? Eh, abubuwa sun yi yawa. Lafazin shi ma wannan marowacin kenan, ce abubuwa sun yi yawa. Sai ce mishi, amma yalla ɓoye, kamar fa na gane ka, ni da kai ma ba kaza kaza ba ne. Ya ce a'a. Ya ce, kaga dukiyar nan na gaje ta ne iyaye da kakanni. Haka ne. Ai duk waɗannan mutane da kake ganin su galibi da suke walakanta mutane a ofisoshinsu, wallahi inda za ka ga irin gidajen da suka tashi za ka yi mamaki. Bai kamata wadda ya yi irin wannan rayuwar ya walakanta wani wadda bayi da ƙarfi ba. Sai ce mishi, fa in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunt. Ya ce mishi, idan ƙarya kai, Allah ya mai da kai kaman da. Kyaftawa da bismillah ya tsiyace, ya fatarance, ya lalace. Sai ya wuce wajen shi ma na biyun, ya ce mishi, ni matafiyi ne. Dama ba jarrabawa ba ce? Ni matafiyi ne, guzirina ya katse, ba ni da yadda zan isa zuwa ga iyalaina sai da taimakonka, sai da guduma wanda Allah ya bani da kuma abin da zan samu a hannunka wadda zai isar da ni zuwa ga iyalaina. Shi ma ya ce mishi, alhukuku kathira, bukatu sun min yawa, abubuwa sun yi yawa. Shi ma ya maimaita mishi irin abin da ya maimaita ma wancan, shi ma ya mishi addu'a irin waccan addu'an, shi ma ya lalace. Da ya zo wajen makahon ya ce mishi, ni matafiyi ne, guziri na ya yanke, ba ni da abin da zai isar da ni zuwa ga iyalaina sai gudumawar Allah da kuma abin da za ka taimaka mun da shi, ko akuya ɗaya wadda zan sayar in samu na isa zuwa gida. Ya ce mishi, Allahu akbar, kad kuntu a'ma faraddallahu ilayya basari. Ya ce mishi, malam, ni ma da ai makaho ne. Ya tuna mafari. Ya ce da ni ma makaho ne, Allah ya buɗe mun gani na. Ya ce mishi, wallahi raina ba zai ɓaci ba, ba zan ji komai a raina ba.
Kan duk abin da ka ɗauka a dukiyata da sunan Allah, don Allah ya mun goma ta arziki. Ya ce ga can dabbobin, je ka ɗebi abin da ya maka, ka bar abin da ya maka. Ya ce mishi wallahi dama jarrabawa ce, riƙe dukiyarka. Kun gani? Waɗannan da suka yi rowan, dukiyar ta tafi ko ba ta tafi ba? Ta tafi. Ɗaya daga cikin abin da ke karya mutum, ɗaya daga cikin abin da ke karya mutum, rowa. Rowa. Wannan mala'ikan ya ce duk wadda aka nemi ya taimaka ya ƙi ya taimaka, Allah ka talafar da abin hannunsa. Yanzu wannan kissan Banu Isra'ilin ta tabbatar da wannan addu'an ko bata tabbatar ba? Ta tabbatar. Tun daga guda biyun an nemi taimako sun hana, Allah ya talafar da abin da ke hannunsu. Wannan an nemi taimakon ya bayar, Allah ya wanzar da abin da ke hannunsa.